النصير. ثبتني واهدني واهدني. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا ɗaya ga watan Sha'bana shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2025. Yau muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin babi na biyu da yake jero mana ko da ya kulla shi akan wato abin da ya wajaba ga mutum na gyaran zuciya da gyaran sirrinsa. Duk bayanin da zai ma a cikin nan wato bayani ne akan cewa wajibi ne ga mutum ya gyara zuciyarsa, kuma in ya gyara ta ya sa mata yan gadi, shine ya ƙara ya ci gaba da taka tsantsan kada wani abu da zai lalata masa zuciya ya shigo. To a cikin wannan babi muke, za mu tashi yau darasi na 11, shine akhbarana Abdullahi bin Mahmud ko bin Sulaiman as-Sa'di, shine mun yi shi kenan ko Abu Hatimin za mu shiga. Mun yi akhbarana Abdullahi bin Mahmud, sai muka shiga kala Abu Hatimin ko kala Abu Hatimin rahimahullah. Abu Hatimin ya ce qutubu da'ati lil mar'i fid dunya. Kaji ko kudubun, an ce kudubu dan buda kenan, dan buda shi ake cewa kudubu da larabci. Idan ka samu dutsen nika ko dutsen nikan nan, duk abin da za a zuba a ciki a goga, ba sai da wani abu da ake dora aka yi ba, shi ake cin dan buda wanda ake gogawa, shi kenan sai nikan nan ya riƙa nikuwa. In babu wannan dan budan, duk abin da ka zuba zai gogu. To shine kudubu. Kaga a nan sai ka ce tushe, asali, dan ba dan amma a larabci na fassara muku da mana kudubu ne. Shine wanda kake jin wasu ɓangare ko sufaye ko zaka suna cewa akwai kudubu a duniya. Wannan kudubun wai shi yake juya duniya, ba Allah ba. A aƙidar sufaye, in baka sani ban gaya ma a yau, mun karanta ana cewa gausu, ana cewa kudubu. A aƙidar su abin da ake nufi da kudubu, duk duniya ƙwaya ɗaya ne, kuma shi yake juya Allah. Allah baya juya komai sai da shawararsa. Hatta arzikin ka ba zai zo ma ba sai ya biyo ta kudubi. Shi zai sa hannu a bawa na kaza, a bawa na kaza. Wallahi shine aqidar. Ka ji na rantse ma, duk wanda ya san ma'anar kudubu ko ya san ma'anar gausu, abin da ake nufi shine kamar da na ga ma dan budan nan shine hakika ma'ana a larabci. Shi yake aka kana gurzawa ko kana gurza, in ba shi wannan nikan zai yiwu. Dan haka ko an samo wannan shi dutsen, dole sai an samo kudubu, sai ka je karanto shi a ko ina ne, in ba haka ba wannan nikan ba zai ba. To abin da suke nufi shi yake juya duniya komai, an gane da za a yi sai Allah ya shawarci kudubu. Yasa sai a ce kakka roƙi Allah, ka roƙi kudubu, domin shine wanda zai gaya wa Allah, Allah yawa wani kaza, Allah yawa wani kaza. Wannan shine hakika gaskiya zan gaya ma, duk mun karanta. To shine ma'anar a nan. Anan abin da ake nufi dan budan rayuwa, biyayya ga Allah, ma'ana tushen rayuwa ga Allah ga mutum a duniya, huwa islahu sara'ir, ya gyara zuciya. In dai zuciya mata gyara ba, to ba sirrin ibada, ibadan ma ba za ta yi ba. Sirrin ibada, biyayya ga Allah shine qulubul da'ati, ko ga yau karatun ba, wato tushe kenan. Yake ɗauka ka ce tushen biyayya ga Allah limar'in ga mutum fid duniya, a duniya, huwa islahu sara'iri, shine gyara zakata, wa tarki ifsadid dama'iri, da barin lalata kuma zakata. Idan ka gyara ta, to kuma kada ka bar wani abu ya shiga ya lalata zuciyar. Dan ita zuciya akwai abubuwa yanzu ƙanana ƙanana, waɗansu manya-manya ne an gane, waɗanda za su lalata ma ibadar zuciya, kamar da muka ce ujubu, jiji da kai, hassada ko ƙiyayya, ina fatan an gane, munafunci, duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da za su lalata ma zuciya. To in ka gyara zakatan ma, to fa sai ka yi ƙoƙarin tarku ifsad ad-dama'ir. Ad-dama'ir na sha ga muku da as-sara'ir duk ma'anarsa ɗaya, yana bambantawa ne saboda shi balarabe ne gangariya. Fal wajibu, kaga wajibi alal aqili, ga mai hankali, al-ihtimamu, damuwa, kulawa, Bi islahi sariratihi, da gyaran zuciyarsa. Wal qiyamu, da kuma tsayawa, bi hirasati qalbihi, da gadin zuciyar, inda iqbalihi wa idbarihi. Ina fata an gane, yayin da ta nufi biyayya ga Allah ko kuma yayin da za ta koma ta daina biyayya ga Allah. Ma'ana bayan ka kiyaye, ba dama haka ya ce mana babun ba, bayan ka gyara ta to sai kuma an sa mata ido, shine hirasati, sai an sa mata yan gadi. Yana take biyayya ga Allah, kada biyayya ga Allah ta kauce, ta zamo ba ta yin abin da Allah ya kamata, ko ta kauce hanya. An ce abu Allah, abu annabin Allah, ta kauce ta ringa bid'a, ko kuma a'a ta ki biyayya ga Allah din, shine idbar. Ai ana ganewa yayin ta ba, ai sai ka sa mata ido, in ba kafin ka waye gare ka ji gaba ɗaya ka daina bin Allah, ta lalace. Ko kuma a biyayyar ga Allah din, ai ta kaucewa hanya, hanya ce dodar. To amma fa nan in kai nan an bata, in kai nan an bata, in kai nan an bata, kamar zanen nan da annabi yayi, ya zana haka sai ya haka kuma sai ce wannan haza suradi mustaqiman, har aljanna zai kai ka. An gane, fattabi'uhu wala tattabi'u subula, kun ga subula haka nan da ne shine subula. Tana cikin tafiyar, wallahi sai wani ya kira ta nan, kana bin ta nan ka bata, ba hanya aljanna bace, kana bin nan ka bata. Amma ai ya dosa na musulunci, ko ba asalin hanya ya dosa na ba, to zai kira ka ne kamar da musulunci da yaudara. Shi'a ce, khawarijanci ne, mu'tazilanci ne, kungiyanci ne, an gane ka. Amma kana ganin yana kiranka kamar da musulunci, kamar musulunci ne mala, amma kungiyanci ne. Allah ya tsare mu. To shine, to sai an sa ido, shine ma'anar ainihin wato inda iqbalihi wa idba wa harakatihi, da motsin ita kanta zuciyar, wa sukunihi, da sukuninta, duk sai ka sa ido, duk sai an sa dan gadi. Domin me? Li'anna takaddura al-awqati, domin kaga lalacewar lokuta, wa tanaggusal lazzati, da lalacewar jin daɗi in mutum yana ciki, la yakunu, baya kasancewa illa inda fasadihi, sai inda zuciya ta lalace. Idan kaga rayuwar mutum ta lalace, in kaga lokacin mutum ya ɓaci a banza mala, ina cikin mutsukawa da jin daɗi, zuciya ce ta lalace. Duk mai hankali ya san rayuwar da muka shiga yanzu a duniyar nan mu ta Najeriya, zunubin mu ne, sabon mu ne, lalacewar mu ce. An gane, amma wannan mai hankali shi zai tunanin wannan, mai addini shi yake tunanin wannan. Ina fata an gane da kyau ko duk wahalar nan da muka shiga mun gamu da tanaggusa, tanaggusa, ma ma'anar tanaggusan lazzati, lalacewa, da shi da takaddura duk ma'anarsu ɗaya. Yayi haka ne dan me? An gane, dan ya bambanta ma larabcin. Lokaci ya lalace, an gane, jin daɗin da muke ciki ya lalace, tanaggusa kenan. Duk ba wani abu ne yake haifarwa, lalacewar zuciya ne, lalacewa addini ne. Idan addini ya lalace, wallahi rayuwa za a yi ta shiga mara daɗi. An gane, wahala, masifu a gashi nan, duk shine malam, duk shine tushe, in ji malam, duk shine. Malam ya ce walau lam yakul li islahi sara'ir sababun, idan da za a ce babu wani sababi na gyaran zukata, yu'addil aqila, da yake bayar da mai hankali, ila isti'malihi, ya amfani da shi, illa izharullahi alaihi kayfiyata sariratihi, a ce kawai Ubangiji yana bayyana maka kaifiyar yadda zuciyarka take, khairan alkhairi kana aw sharran ko sharri, to lakana alwajibu alaihi, da ya zama wajibi ne ma akan shi mai hankali, qillatul igbai an ta'ahuda, an gane, kada ya karanta wato sakaci wajen bibiyar zuciyarsa. Tunda har Ubangiji ya nuna ma cewa Allah yana bibiyar zakata, Allah yana bayyana maka cewa alkhairi ko sharri, aikin alkhairi ko sharri idan mai hankali ya aikata, an gane da kyau ko, to game ga irin abin da zai same shi. To wannan kaɗai ya isa bawa ya kula, ya kula, kada ya karanta ainihin wato sakaci a wajen zuciyarsa, ya rinka bibiyar zuciyarsa, shine ta'ahuda, ya rinka bibiyar zuciyarsa. Dan me? Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin ɗora sa ido a zuciya na yanzu zai bayyanar da alkhairinka ko a bayyanar da sharrinka. Yanzu yanzu nan sharrinka zai bayyana in baka sa wa zuciyarka ido ba, in baka sa mata kulawa ba, ko kuma yanzu yanzu nan alherinka zai bayyana. Yace wannan kadai ya ishi mai hankali ya kula da zuciyarsa. Saboda me? Saboda yanzu Ubangiji zai bayyanar da alkhairinka idan ka yi, ko idan yanzu yanzu nan idan zai bayyanar da sharrinka idan zuciyarka sharri ne da ita. Me yake haifar da wannan? To ko wannan kadai ya ishi mai hankali ya kula da zuciyarsa.
Saboda me? Saboda Allah izharullahi alaihi kayfiyata sariratihi. Yanzu yanzu nan Allah zai bayyanar da kaifiyar yadda zuciyarka take. Allah baya bari duk mai sharri, an gane, Allah baya bari sai ya tona ma asiri. Duk wanda zuciyarsa tana da alheri, Allah baya bari sai ya tona ma asiri. An shaɗe ni Abdul Aziz bin Sulaiman al-Abarashu ya ce Abdul Aziz bin Sulaiman al-Abrashi ya fassara mun wannan ma'anar na wannan wai bayani na wanda na yi da ya ce yulbisullahu fil alaniyati al-ab dallazi kana yaktafi fi sarira hasanan kana aw qabihan sayubda kullama kana samma min kulli sira fastahillaha an tura'iya linna sifa inna ar-riya'a bi'sa zakhira. Yulbisu Allahu fil alaniyati al-abda, Allah yana dora wa bawa aikin da ya a ɓoye a bayyane, a bayyane Allah zai tona ma asiri. Allazi kana yaktafi fi sarira, abin da ya ɓoye shi a cikin sirri a ɗaki, idan mutum ya ɓuya ya aikata wani mummunan aiki, to yulbisullahu, sai Allah ya zo ya lulluɓa wannan aikin nasa a bayyane, sai Allah ya ɗauko aikin nasa ya lulluɓa mar kowa sai ya gani. Wannan ka'ida ce ta Allah. Duk mutumin da yake ɓuya yana aikata masha'a, wallahi sai Allah ya tona ma asiri. Hasanan, kyakkyawa ne ya aikata, kana auqabihan, ko mummunan aiki ne yayi, sai da wallahi sai ya bayyana. Kullama samma min kulli sira, duk abin da ya aikata a can a boyen na kowace irin ɗabi'a, mummuna ce ko kyakkyawa ce, ka kwantar da hankalinka. Duk inda ka zama kana ɓuya kana aikata wani mummunan aiki, wallahi sai Allah ya tura wa asiri. Shine ma'ana, sai ya ɗauko bargon abin da kake aikata ya lallaba ma, kana mutuwa ya dinga ganin ka, kai kuma kana tabbatar a sirri kake yi, a sirri kake yi. Hakan aikin alheri ne ma, a sirri kake yi, wallahi sai Allah ya bayyana, al'umma sun gano ai wani mutumin kirki ne. Sai Allah ya tona ma asiri, mutane sun gano ai wani mutumin banza ne, kana ta ɓuya kana iskancin ka. Dan haka fastahillah, ka ji kunyar Allah. An tura iya linnasu, ka rinƙa wa mutane riya, ka ji tsoron Allah, ka daina yin riya mala, ka ji kunyar Allah. Domin fa innar riya'a, domin ka ga riya bisa zakhira, tir da ajiyar aiki da kai. In ka ce riya kana yin ta, wai aiki ne da ka ajiye, ranar alkiyama za ka shi rusheshe ne. An gane, baka tara komai ba. Bi isa tir da zahira, ma na zahira, aikin da kake tunanin kayi ka tara ka ajiye, dukin da kake tunani ka tara ka ajiye, rana guda Allah zai wargaza ta. Sai an je kiyama malam, an gane, kana ganin kana da tudun lada masu yawa, sai Allah ya nuna maka ga haba'an mansura ne, babu. Akhbarani Abu Ya'la qala haddathana Surayj bin Yunus qala haddathana Ubaydullah Ubayd bin Humayd an Mansur ana Ta'i bin Abi Rabah ana abihi qala, ya ce qala Ka'bul Ahbari. Ka'bul Ahbari yake nufi nan, wani bai Yahudi ne musulunta. Idan haka ne shiga musulunci kuma kaga yana labaran attaura, dan ya haddace attaura da sinin jila, to sai sa wasu labaran in ya bayar ana bin diddigi. Idan an ga sun yi daidai da alkur'ani da sunna sai a bi, in ba su yi daidai ba to irin cikin tarkace ne da ya ɗauko daga cikin attaura su wacce aka lalata. Dan haka shi ka abu labari, inda ya ba da labari ana bin diddigi, in ya yi daidai da musulunci sai a ɗauka, in bai daidai da musulunci ba sai a ce isra'iliyat ne. An gane, isra'iliyat akwai tatsuniya da ƙarya duk da suka sassoka aiko na canza attaura da Linjila. Dan haka kulawa ake yi. Kabula labari ya ce allazi wallazi falaqal bahara, ina rantsuwa, rantsuwa yake nan, ya ce ina rantsuwa da wanda ya keta kogi bahar ɗin nan, Baharul Maliya ɗin nan, libani Isra'ila, ga bani Isra'ila. Allah ne keta shi ba, tsakiyarsa aka keta sai zama kwalta. An gane, mutanen Annabi Musa suka tawo malam suka danna inda ka san kwalta fa haka suka hau, suka rinka gudu suka tsallake. Bayan sun tsallake, Fir'auna ya danno, yana zuwa aka bashi haka. An gane, aka rura da shi ma sai da ya danno ya hau, yana zuwa tsakiya sai Allah ya ce ruwa ya haɗe. Allah ya haɗe, aka rinka tamfatsi da su a ciki, ka rinka tamfatsi, babu wanda ya tsira gaba ɗayan su. Bayan duk sun mutu, waɗansu kifi suka matsaka suka fantama suka ce suka ƙoshi, aka watso wani shi Fir'aunin aka watso shi dan kada wani ya ce ai Allah ne ya koma sama. Aka fito da shi, suka gan shi tiƙeƙe da shi, gashi nan suka ɗaukar, har yanzu an ce yana nan. In ka je za a nuna ma shi, a ce ga Fir'auna, sun zuba maka makal malam ya motse. An gane, ana nuna mana shi a waya ko? To shine ai rantsuwa yake da ubangijin da ya wannan aikin. Inni ni Ka'abul Ahbari la ajidu, na samu fit tauratin, a cikin attaura makatuban a rubuce, ga abin da yake a rubucen.
Ya bana Adama, ya kai dan annabi Adamu, dama Taura duk wa'azi ne a ciki ko da maganganu na Allah. To wannan za su yi dacewa don ya tabbata a sunna maganganun da yi. Ya bana Adama, ya kai dan annabi Adamu, ittaqi rabbaka, ka tsoron ubangijinka. A wannan akwai shi a Qur'ani ko ittaqullaha ko wasil rahimaka, ka sada zumuncinka, ai akwai shi a hadisi ko wa birra walidayka, kai biyayya ga iyayenka, ai akwai shi a cikin addinin musulunci ko wa bil walidaini ihsanan ko yumadda laka fi umrika, malam sai a ja ma kwana, sai a ja shekarunka. Falalar bi waɗannan abubuwa guda uku: tsoron Allah, sada zumunci, biyayya ga iyaye, kyautatawa iyaye, yumadda laka fi umrika, sai a ja kwanakin ka ya kadare a duniya malam. Wa yuyassara, wa yuyassar ko wa yuyassara, wa yuyassar laka yusruka, malam duk wani abu an gane da kake gani na fantamawa da wadakawa sai a buɗa maka, sai a buɗa maka ainihin wato fantamawarka, arzikinka ake nufi da jin daɗinka. Wa yusraf anka usruka, kuncinka na rayuwa sai a ije ma shi. Kaga ya tabbata hadisin mamme man wasala rahimahu, wanda duk ya sadar da zumuncinsa ko in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya ce yun sa'alahu fi umrihi. Kaga wannan ya tabbata, maganar sa ta tabbata, akwai ta hadisi. Annabi ya ce duk wanda yake sadar da zumunci malam za a yalwata mu, yubu sadalahu fi rizqihi, za a fantama mu arzikinsa, za a buɗa mu arzikinsa, wa yun sa'alahu fi umrihi, sannan za a jinkirta ma a rayuwa, ai ma'ana zai daɗe, shine wannan ma'anar yumaddalaka. Kaga wannan hadisin, wannan magana ta sa ta yi daidai, sai mu ce mun yadda da ita. Abin nan da ya faɗa lalle akwai shi a cikin Attaura. Dan Allah ana ganewa domin ya tabbata a hadisan Annabi, ya tabbata Alqur'ani, ya tabbata a hadisan Annabi. Kana son ka daɗe a duniya, ka dinga sada zumunci. Kuma sada zumunci ana fara da iyaye ne ma. Sada zumunci na farko iyayenka zaka fara kyautatawa, sai wanda kuma haihuwa ta haɗa ku da shi. Ina fata an gane, jini rahim, jini ya haɗa ku da shi, an gane, uwar ku ɗaya, a'a uban ku ɗaya, duk rahimu ne. Kanin babanka, kanin babanka, ana ganewa, wan babanka, kanin babanka, duk rahimu ne. Ana ganewa ko? To ka kyautata masa, zaka daɗe a duniya mala, in kana son ka daɗe a duniya. Wannan ya tabbata hadisai da dama. Kai Annabi ya ce dangin da suke sada zumunci suna daɗewa a duniya, amma an ba sa da zumunci suna ta mutuwa a hankula a hankula, ya saka ya gaba musu. Hadisin Abubakar ta kenan. حدثنا محمد بن سليمان بن فارس قال حدثنا محمد بن علي الشقيقي قال حدثنا أبي قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن مالك بن دينار، daga مالك دان دينار قال ya ce innal qalba, ji Malik dan Dinarin yana daga cikin tabi'i tabi'ina, ya ce ita zuciya idza lam yakun fihi huzunun, in babu damuwa a cikin ta, babu damuwa da Allah, bakin ciki kenan. Inda zaka ba da Allah dole kai bakin ciki, dan ibada tana da daci, ba ta da daɗi. Dan Allah ana ganewa, in dai zuciya babu damuwa a cikin ta, bakin ciki kenan, hariba rushewa take, rushewa take. Ka san kango ko? Shine sai baka misali, kama ya harabul baitu, kamar yadda gida yake rushewa idza lam yakun fihi sakinun, in ba wanda zai zauna. Yasa duk masu hikima in sun gama gida sukan ƙoƙarin su bayar ko da haya ne ko kyauta ne, ce ne wani zauna dan Allah nan gaba za zo in karɓa, an baka balalaciya zai. Ka daina ganin kayi ci best, an gama komai, an yi gini mai lafiya lafiyayye, an rufe shi, aljanu ne za su zo su zauna. In baka sa wani ba, in ko da wani ba za su zo su zauna ba. Hariba Allah rushewa zai. Sai ka ji an ce wani kaga gida na haka kawai lafiya lau, amma nan na da shi ya rurrushe, duk ya farfashe, duk ya tsatsage. To haka zuciya take in babu ainihin damuwar Allah da bakin cikin Allah a cikin ta. Kaga wa inna qulubal abarari, kaga zakatan masu biyayya ga Allah, ta gali ita ta farfasa take yi bi amalil birrin, da ayyuka na biyayya ga Allah. Shine ta farfasa, shine bakin cikin. Ban bautawa Allah ba kaza, ibada kaza na da in yi ta, ko kuma yana yin ibadar, ibada ai da man tana da daci, dole zuciya ta rinka damuwa. An gane an yi wannan ibada. To duk masu biyayya ga Allah zuciyarsu cike take da tafarfasa wajen biyayya ga Allah. Wa inna qulubal fujjari, kaga zakatan fajirai marasa biyayya ga Allah, ta gali su kuma tana tafarfasa ne biya amalul fujuri, kawai da abin da aka hore masa da ayyuka na fajirci. Su kuma duk zuciyarsu duk inda fajirci yake zaka sana kakkarkarwa, in ba su ba ba za su yi daɗi ba, in ba su je sun saba wa Allah ba zuciyar malam zafi za ta ringa yi. Dole su sai sun ba biyayya, sai sun saba wa Allah za su ji gardinta.
Za su ji daɗin ta. Su kuma waɗancan bayan Allah sai sun bauta wa Allah sannan za su ji daɗi. Allah ka sanya mu daga cikin bayinka. Wallahu, Ubangiji, yara humumakum, kowa yana ganin damuwarsa. Zuciyarka ta damu da biyayya ga Allah, yana gani. Zuciyarka ta damu da saban Allah, yana gani. Wallahu, Ubangiji, in ji Malam Abdullahi a Malik bin Dinarin, ya ce Allah shi yake kallon kowa, yake kallon damuwar kowa, yake kallon zuciyar kowa. Fanzuru, kuma ku rinka nazarin ma humumukum, me da muka. Kowa ya je ya rinka nazari me damuwarka. Damuwarka biyayya ga Allah, ka taba, ka taba bawan Allah ne kai. Damuwarka yau wani irin sabo zan yau, kuma ina za a danna yau, kuma me za ta yi a yi. Ku sani Allah yana kallon zakatun kowa, kowa Allah yana kallon damuwarsa. Rahimakumullah, Allah ya muku rahama. Dan mun huɗu bace, huɗu bace yayi ta. Eh, ce rahimakumullah, Allah ya muku rahama. Kowa ya je ya kula da zuciyarsa, ya ga wai a zuciyarsa me damuwarsa ne. In ka wayi gari damuwarka biyayya ga Allah, ko in ka wayi gari damuwarka, kaga muna buƙatar gyaran zuciya kenan. Kaga zuciyar ko mai ta himmanta da shi, ta himmanta da bin Allah ne, malam kana cikin minal abrar. Ta himmanta da sabon Allah ne, tana cikin me? Tana cikin ainihin fujjar. An shadani Muhammad bin Abdullahi bin Zanjiyin al-Baghdadi: wa idza a'lanta amran hasana falyakun ahsana minhu ma tusir, fa musirru al-khair mawsumin bihi wa musirru ash-sharr mawsumun bi sharr. Wa idza a'lanta amran, duk da ka bayyanar da wani al'amari hasanan mai kyau, to falyakun ahsana minhu ma tusirru, ya zamo idan ka ɓuya zaka aikata wannan aikin, to ya linka wanda ka bayyana kyau. Haka ake so. Yayin da kai wani aiki kyakkyawa a bayyane, haka yake nufi, to in ka ɓoye ya zama aikin da za ka yi ya linka na bayyanan nan kyau. Wannan shine alamar imani. Amma ba ya zama a bayyane aikin ka yafi kyau ba, amma a ɓoye aikin ka jigari jigari, akwai alama na munafunci a tare da mutum. Allah ya tsare mu. Fa musirrul khairi, kaga wanda yake ɓuya ya aikata aikin alheri, musumun bihi, wallahi in ya fito sai kaga alamar nan ta bayyana. Kamar karatunmu ne na farko, shine malam yake markaɗe mana. Duk wanda zai ɓoye wani aikin alkhairi, ka sani wannan aikin alkhairin kana fitowa za a buga masa tamfin, za a buga ma alamarsa, an gane a fuskar ka, wallahi kowa sai ya san ka yi shi. Wa musirru sharri, wanda ya ɓuye ya aikata sharri, mausumin bishar, shi ma yana fitowa za a buga masa tamfin na sharri. Karatun da yau ne a farko shine ga wannan bawan Allah ya markaɗe. Magana ce ta malamai da suka yi, a ka'ida ce ta Allah kuma. Duk inda za ka ɓuya sai za ka sani ma ga tattunan kai kullum sai ka ɓoye kai sharri, kullum sai ka ɓoye kai sharri, wai kai kana tunanin Allah ba zai tona ma asiri ba. Wallahi sai ya tona ma, ko kafin ka mutu, ko bayan ka mutu, ko a rayan ka ma, duk sai Allah ya tona ma asiri. Kawai ya gane ashe kai mutumin banza ne. Allah ya tsare. أخبرني أبو يعلى قال حدثنا سريج بن يونس قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم قال إبراهيم يتي إن الرجل حقيقة ونمتم لا يتكلم بالكلام، يكن يوتا مغانا كارن بياني دي، ينوي فيه الخير، magana nan da yayi a zuciyarsa alkhairi ya niyyata, alkhairi ya niyyata da faɗin wannan zance. Fa yulqillahu fi qulubil ibadi, sai Allah ya wurga wannan zancen nasa a zukatan bayi, hatta ya ƙolo su da kansu za su ringa cewa ma arada bi kalamihi hadha illa alkhaira. Wannan bawan Allah zancen nan nasa alkhairi ya nufa da yi. Allah ne zai sa wa al'umma haka, tunda da mu a zuciyarka ka nufa alkhairin. Wa inna rajula, haqiqa mutum, la yatakallamu, yakan yi magana, bi kalami alkhairi, da magana ta alkhairi, a zahiri a bakinsa magana ce ta alkhairi, la yanwi fihi alkhaira, amma a zuciyarsa shi ba alkhairi yake nufi ba. Wallahi ya kwantar da hankalinsa. Fa yulqillahu, Allah sai ya wurga, fi qulubin nasi, a cikin zukatan mutane, hatta ya qulu, har sai sun rinka cewa ma arada bi kalamihi hadha alkhaira, wannan ba zancen ba alkhairi yake nufi ba. Wallahi sai Allah ya tona ma asiri. Kaida ce ta Allah. Ka zama kyakkyawan niyya ta ce a zuciyarka, amma Allah in ma baka yi ba sai Allah ya tona. Kana kulla a zuciyarka alkhairi ne da faɗin zancen nan, sai jama'a, duk jama'a sai Allah ya soka musu a zuciyarsu, ya su fanci alheri kake nufi din, kuma su faɗa. A'a, ya faɗi kalmar kai ka ce alheri ne a bakinsa, amma shi a zuciyarsa sharri yake nufi, munafiki ne. Wallahi sai Allah ya tona ma asiri. Su al'umma sai Allah ya wurga musu a zukatansu, ya ce wannan mutumin magana nan da yake ba ta alkhairi ba ne, sharri ce.
حدثنا عمر بن محمد الهمداني قال حدثنا القدواني قال حدثنا سيار قال حدثنا حماد بن زيد أنا أيوب قال سمعت الحسن ناجي حسن البصري يقول هنا cewa innakum wuqufun ha huna, ku fa duk kun tsaya a nan gidan duniya, tantaziruna ajalakum, kowa yanzu sauraron ajalinsa yake, da ni da kai duk sauraron ajalin mu muke, muna tsaye ai muna zaune ai muna nan muna, kowa yanzu sauraron me? Sauraron ajalinsa yake. Amma fa wa indal mauti talqawna al khabara, sai yayin da za a mutu sannan kowa zai karɓi labarin halin da yake ciki, alheri ko sharri. Dan haka fa khudhu ma indakum mimma indakum, malam kowa yayi amfani da damarsa ta yanzu, lima ba'dakum dan lahira, shine ma'anar karatun. Kowa yayi amfani da damarsa ta yanzu, an gane. Amma la ranar da zaka mutu ranar mutum zai fahimci shi mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Sai yanzu ya ce kowa ya zauna yana sauraron ajali, amma Allah ya ranar da zaka mutu Allah zai tona ma asiri. A nan zaka fahimci mumini ne kai ko kafiri ne kai ko fasiki ne kai ko ba dan Allah, a nan zaka fahimta. Shi yasa ya ce ku yi amfani da damar ku ta yanzu ta biyayya ga Allah, lima ba'dakum, saboda abin da zai biyo baya shine lahira. Qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullah ya ce alwajibu wajibi alal aqilin ga mai hankali an ya akhudha ko mimma inda hu, yi amfani da abin da yake wajensa yanzu. Rayuwar da Allah ya baka lafiya ce, ya baka kuɗi ne, ya baka wani shugabanci ne, ya duk kai amfani da wannan abin lima ba'dahu, dan abin da zai biyo baya lahira kenan. Min taqwa, kai amfani da taqwa, ka ji tsoron Allah. Wal amali salihi, kai aiki nagari. Wannan su ne abin da za ka yi amfani da su a yanzu. Ta wace hanya? Yace bi islahi sirati, an gane, ta kyautata zuciyarka, an gane, ka kyautata halayenka, ka kyautata zuciyarka. Wani fahil fasadi, da kore ɓanna an halal ta'ati, a yayin da kake biyayya ga Allah. Duk wata halal, in an ce halal, tsatsakin lokacin tsakiyar da kake ibada, halal daga tsakiya ne, tsakiyar lokacin duk da kake ibada ka yi ƙoƙarin kore ɓatacciyar ibada. Yayin da kake ibada, duk abin da ka san wannan jabu ne, wannan aikin ba daidai ba ne, wannan bid'a ce, kore ta. An gane, tafi akan daidai. Inda ijabatul qalbi, yayin da zuciyarka ta ce za ta biyayya, to yayin da zuciyarka ta ce za ta biyayya, sai yana bin ta dani dani, da abin da kaga zai watso mata, zai shigo mata na halal, shine na lalata ibada, kore shi. Wa ibaihi, ko kuma lokacin da take biyayya ga Allah, yayin da take ta nufi bin Allah, don kullun zuciya tana da wannan jujjuyawa take yi. Yanzu yanzu nan sai kaga tariya ma bin Allah. To ana bin Allah din, akwai abubuwan da za su shigo su bata ma ibada, kore su. A'a, ta ibai, ta ki, ta bujire, ba za ta ba Allah ba. To kai kuma a lokacin kai ma sai ka bi ta da tafka, an gane, da jawo hankalinta, dole ta ba Allah. In baka kula ba wallahi ka wayi gari kawai baka biyayya ga Allah. Fa idza kana sihhatu sabili fi iqbalihi mawjudan, yayin da ake tafiyan nan sai kaga ai hanyar da ake tafiya ba yanda ba yan fashi, shine fi iqbalihi, a yayin tafiyar kaga mawjudan, akwai ingancin hanya, to anfazahu bi a'dha'ihi, kai ma sai ka saki gabanka sai a ci gaba da biyayya. Ai kuna gane, wani misali yake baka, zuciyarka ta nufa hanya ta biyayya ga Allah. Idan ga hanyar garo ce, ba hanyar shi'a bace, ba hanyar mu'tazilanci ba ne, ba hanyar kaza ba ne, me za ka yi? Sai ka sake gabbai a danna ita tafiya. Wa in kana adama wujudihi mawjudan, idan kaga hanyar ba garau bace ko ba ka ba ne, shine adama wujudihi, sai kaga samuwar hanyar mawjudan ba hanya bace ta garau, kabahu anha, janye ta, shine kabahu, sai ka janye ta ta kalmi da yaji. Yanzu doki ne ka hau, sai ga ya nufi wajen hallaka, dala da linzamin ka ya gyare shi sararar zarau, sai nake ba da linzamin ka kake control din dokin ka bai yayin da kawo jawo shi nan, ya ja nan, ya tafi a guje, yi nan, kai nan, ka jawo shi. Haka zuciya take jama'a. Idan tana tafiya ana tafiya, ya ga hanyar da ya inda zaka ne, ko ba haka ba ne? Ai ƙyale shi kake ko? Sai ka kuma ya fuska yayi nan, me kake yi? Fusgo shi kake ta karɓi da yaji sai ya kawo kan hanya. Haka ake wa zuciya.
Kuna ganewa? Domin me? Malam ya ce li anna bi safa'il qalbi tasafful a'dha'u. Ka kiyaye wannan maganar, ko iya nan ka haddace ya ishe ka wa'azi. Li anna bi safa'il qalbi tasafful a'dha'u, da tsarkin zuciya ne, an gane, gabbai suke zama me, su ma suke tsarkaka. Zuciya in bata gyaru ba, gabbanka ba su taɓa gyaruwa ba. An gane? Inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. Shine wannan zuciyarka, duk aiki ake da zuciya. Ba daman babun abin da yake magana kenan, gyara zuciyarka. Zuciya tana gyaruwa girai girai, wallahi gabanka dole su gyaru. Zuciya tana ɓaci, gabanka za su ɓaci. Yasa ka ce ka sa wa zuciyarka takunkumi. In hanyar da take tafiya ka garo ce, ka ƙyale ta zaro, gabanka ya ka sakan mata, ai biyayya ga Allah. In ba garo ba ce, jawo ta ka tsarkake ta. Wa anshadani al-Muntasir bin Bilal bin al-Muntasir al-Ansari, wani babban malami Muntasir ya saba min wannan waƙar, shi ya min wannan waƙar, ni ma na haddace ta, in ji Malam Abu Hibbana al-Busti. Yace wa inna mar'an lam yusfi lillahi qalbahu lafi wahshatin min kulli nazarati naziri, wa inna mar'an lam yartahil bi bida'atin ila darihi al-ukhra falaysa bitajiri, wa inna imra'an ibta'a dunya bidinihi lamunqalibun minha bi safaqati khasiri. Kaji ko? Wa inna imra'an, idan mutum lam yusufi lillahi qalba, idan mutum bai gyara zuciyarsa ba dan Allah, bai gyara zuciyarsa dan wa, dan Allah ba, bai tsarkake zuciyarsa da ayi abin da Allah yake so ba, Allah yake buƙata ba, to lafi washatin, wallahi wallahi yana cikin ɗimuwa, ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Min kulli nazaratin nazirin, daga dukkan kallon mai kallo. Kai, kallon mai kallo ma, duk wanda ya kalle shi sai ya ga ba ni zai yake ba. Wallahi duk mutumin da baya bin Allah, duk mutumin da zuciyarsa ba tsarkake, da ka kalla za ga baya nutsuwa. Ko da yafi kowa kuwa arziki a duniya, sai ka same shi lafi wahashatin. Mama na washa malam dimuwa, rashin nutsuwa mala. Allah ya tsare mu. Wa inna mar'an, idan aka samu mutum lam yartahil bi bada'atin ila darihi al-ukhra, an gane, bai tafi da jari ba, jari ba shi da wani ayyuka na jari, jarinsa zuwa lahira, an gane, ba shi da kasuwanci, wai duk dukiyarsa da ya tanada dan jari, duk jarin nan ashe ba na aikin lahira ba ne ko? To fa laysa bitajiri, wannan ba dan kasuwa ba ne. Duk iya kasuwancinsa a duniya, duk iya kasuwancinsa a duniya, in ba shi da jarin aikin lahira, to fa laysa bitajiri, malam ba dan kasuwa ba ne, ba tajiri ba ne. Wa inna mar'an, idan aka samu mutum ibta a duniyan, an gane, ya je ya siyo duniya bidinihi, da addininsa, ya ba da addininsa ya sai duniya, lamun qalibun minha bi safaqati khasiri, wallahi ranar alkiyama zai tashi da me, zai koma du lahira, an gane, da me, da ciniki na asara. Asara yayi wannan, yayi gaban malam, yayi asara, ya bayar da kuɗin sa an bashi jabu. Ka sai da duniya, an gane, ka sai da addinin ka, ka siyo duniya, malam kai asara. Shi ake cewa safaqatu khasiri, wannan ciniki ne na asara. Mu tsaya nan ko? To Allah ya sa masa albarka. Amin. Allah ya datar da mu. Allah ya sa. Kana da pencil?
Karatun dai tsumage kan hanya ce.
Akwai pencil? Me kace?
Karatun yau tsumage kan hanya ce.
To Ubangiji ya datar da mu.
Fyaɗe yaro, fyaɗe babba.
Amin. Allah ya datar da mu.
Allah ka samu gama lafiya.
Amin dan rahamarsa. Allah ka datar da mu. Allah ka datar da mu. Allah ka datar da mu. To jama'a, yau dai bi fadlillahi wa rahmatihi, a bakin kasuwa wannan littafin da muka alƙawari za mu yi yau Juma'a ko shi kuma bayan magariba ne, Sharhu Lamiyati Ibn al-Wardi, Nasihatul Ikhwani kenan wa Murshidul Khillani. Nasihohi ne kawai zai ma, abin da ya kulla kenan, abin da ya tattare, nasihohi ne zai wa dan uwa musulmi, kamar da ban Allah ne yake ta mana nasiha. Da mun su haka magabata suke, su yi littafin da zai dinga kiran kai zuwa ga Allah, ai ta mana nasihohi. To shi ma abin da ya kulla kenan, kuma sannan akwai adabi a ciki, shine hikimar sa shi. Abubuwa guda biyu ne za mu karu da su a ciki. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna. Wannan 2000 zaka bayar kai in kai ne, 1800. A wannan ai nawa ne, wannan nawa ne ai.
Ina za a yi shi?
Eh, a nan Sharada ne, nan bakin kasuwa ne.
Dubu zan bayar in dai wannan.
To kuma sai na je na siyo.
Cewa kai in wannan ne 2,000 zan bayar, in kuma in je in so kasuwa.
A kai in zaka bani kuɗin a siyo ma, shi nake nufi. 2000 zaka bayar.
To yanzu na ci wannan 5,000 ma. Ka sani.
To gashi nan, ba ni ake samu ba.
Sai Allah na siya.
Ai riba ce ake samu ko ba na siyar ya bayan ina jin ka. Ina ta halatta ƙwarai kuwa. To ka je ciniki a masallaci ba a yi. Wai he mun fita he mu ciniki. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Gaskiya ne ba a yi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. Lakum kasura. Amin. Da rahama.